والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، al'ummar musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna muna mahimmancin garuruwa da ƙasashe. Saboda haka ƙasarka dai ita ce ƙasarka. Saudiya ƙasarmu ce saboda musulunci. Don haka ka kasance mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen son ƙasarka da son ƙasar Saudiya, da kuma yin addu'a ga ƙasarka da kuma ƙasar Saudiya ta samun albarka da ci gaba. Shugabanni su ne shugabannin ƙasarka. Shugabannin Saudiya shugabanninmu ne, saboda suna yin hidima ga ɗakuna guda biyu, Baitullahil Haram da Almasjidun Nabawi. Don haka ka zama mai kwaɗayi na gyaran su da addu'a gare su ta albarka da dacewa. Kada kai masu addu'a ta halaka da ainihin rushewa. Wannan matashiya na ƙasarka ita ce ƙasarka, shugabanninka su ne shugabanninka. Ƙasar Saudiya ƙasarmu ce, shugabanninsu shugabanninmu ne saboda musulunci. Ya samo asali daga ainihin ayoyi da hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma maganganun magabata da suka gabata na ƙwarai. Kuma asalin taso da wannan magana shine dawo da Fadilatul Doktor Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi daga Saudiya da hana shi yin aikin hajjin bana, wanda ya ba mu damar mu yi wannan tsokaci a natse don mu fahimci ƙasarmu dai ita ce ƙasarmu ba, kuma shugabanninmu su ne shugabanninmu ko da daɗi ko babu daɗi. Don haka mu yi wa ƙasarmu fatan alkhairi, mu yi aikin gayya, mu haɗa hannu, mu haɗa zuciya, mu haɗa gangan jiki, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don rayar da ƙasarmu, don ita dai ce ƙasar tamu. Kuma shugabanninmu su ɗin dai ne shugabanninmu, duk yadda aka kaɗa aka raya ta bakin Bahaushe, su ɗin dai ne shugabanninmu. Don haka wajibi ne mu haɗa kai, mu haɗa zuciyarmu, mu haɗa hannayenmu, mu haɗa duk abin za mu iya haɗawa don neman gyaran shugabanninmu da shiryarsu da dacewarsu a wajen ayyukan da suke gabatarwa a ƙasa. Kada mu yi masu mummunan addu'a ta rushewa ko ta halaka, domin idan suka rushe suka halaka, babu shakka wahala za ta ƙare a kanmu ne. Kowa ya ga abin da yake faruwa shugabannin ƙasashen Larabawa yayin da suka samu kansu a cikin wani ruɗani da ainihin fitina ta duniya, wadda babu wani wanda yake tsammanin tarihin ƙasar Larabawa ta samu ci baya irin haka, ko kuma shugabanninsu su koma baya irin haka har su fara ƙyamar addinin Musulunci da ƙoƙarin warware wasu abubuwa na addinin Musulunci da maye gurbinsu da ɗabi'u na kafirai da Yahudawa. Ba mai taɓa tsammanin haka. Me ya jawo wannan? Shugabannin ne. Shi yasa su ƙasashen Larabawa da ƙasar Saudiya suke tsaye da yin addu'a ga shugabanninsu ta shiriya da dacewa. Duk da ita jarabawa idan ta zo ma al'umma ba ta da magani. Ya Allah, kada ka jarabe mu da abin da ba ma iyawa.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci ƙasa, ya ce mata mai albarka, yayyabi ƙasashe da garuruwa daban-daban, yayyabe su da irin nau'uka na yabo. Daga cikin nau'uka na yabo da Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda ya ta yabon ƙasa yana ce mata mai albarka, ya ce mata albuqatul mubaraka, ya ce masharik al-ardi wa magharibaha allati barakana fiha, ya ce mata al-masjidul harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana fihi, alladhi barakana hawlahu, inda yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Yace ya mashi albarka. Wa najjayna Lutan ila al-ardi allati barakana fiha, zuwa ƙasar da aka yi albarka gare ta. Wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakana fiha, zuwa ƙasar da aka yi albarka a cikin Allah ya yawa albarka. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakana fiha. Nan sai Allah ya ambaci wasu garuruwa da ya masu albarka. Wannan shi yake nuna maka Allah Tabaraka Ta'ala ya nuna mahimmancin ita ƙasa, musamman ƙasar da kake a ciki da kuma ƙasar da kake mu'amala da ita, kamar irin makwabciya ko kuma ƙasar addini irin ƙasar Saudi Arabia. Allah Tabaraka Ta'ala ya yabe su yabo iri-iri, kuma ya nuna albarkar, musamman mu da Allah Tabaraka Ta'ala ya sa mana wata irin albarka, ya zabga mana albarkoki a wannan yanki na Afirka, kuma ya tattara arzukan duniya gaba ɗaya ya tsaga mana su a nan Najeriya. Domin a duk wata ƙasa ta duniya gaba ɗaya, to abu ne take bugun gaba da shi, to Allah ya ba Najeriya shi. Babban abin da muke nema shine kawai albarkar shugabanni da samun shugabanni masu son ƙasar, masu kuma fata alheri ga 'yan ƙasar, masu tausayi. Kuma wannan abu ne wanda sai an nemi asabab za a yi cimma irin wannan guri. Amma bari mu ji daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babban masoyin nan namu, kuma wanda muke yin koyi da shi babu dare babu rana, ko muke son mu haɗu da shi a cikin aljannar Firdausi. Allah Tabaraka Ta'ala ya haɗa mu da shi a aljanna ta Firdausi. A cikin wannan ƙadiyya mu saurari a irin yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayani game da abin da ya shahi Makka ko kuma a Madina. Da manzon Allah zai fita a Makka, hadisi a cikin Jami'u Tirmidhi daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. Manzon Allah sai ya tsaya a wani wuri, ya ce, ya ke wannan gari, wani gari ne ya hike tsarki, ya hike man da ya man daɗi a gare daga cikin garuruwa? Ma baki min balad, wani irin gari ne ya himan daɗi, irin daɗin da nake ji a cikin kike Makka? Wa ahabbaki ilayya, wani gari ne ya fi soyuwa zuwa gare ni? Ba dan da mutane na suka fidda ni suka kore ni ba daga cikinki, da ba zan taɓa zauna wani gari wanda ba ke ba. Haka manzon Allah ya yabi Makka. Kuma wannan yabo da manzon Allah yawa Makka da wato shauki da manzon Allah ya nuna ainihin ga Makka, ishara ce gare mu cewa garuruwanmu abin yabo ne, kuma abin shauƙi ne, kuma abu ne wanda ya kamata mu ji muna son sa har a cikin birnin zuciyarmu. A hadisin dai Jami'ar Tirmidhi har yanzu daga Abdullahi ibn Adi ibn Hamra az-Zuhri yake cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi na rantse da Allah cewa ke wannan gari na Makka shine garin da Allah ya hiso daga cikin garuruwa na Allah baki ɗaya. Ba dan da aka hidda ni wannan garin ba, ba zan taɓa hita ba. Wanda wannan idan mun lura alama ce daga cikin alamomi na wato son ƙasa da kuma son ainihin wato gurin da mutum yake zaune.
Wanda yake nuna muna da rauni mu, kuma ga inda ya kamata mu gyara, mu yi koyi da Annabi Muhammad. Mu ji muna son ƙasarmu Najeriya, mu ji muna son Najeriya ta rayu, mu ji muna son Najeriya ta nare a matsayinta ta Najeriya, mu ji muna son arewacin Najeriya mu ya rayu. Fitine-fitine da kashe-kashe, mu yi ƙoƙari mu faɗakar da 'yan uwanmu mahimmancin ƙasarmu, musamman mahimmancin arewacin Najeriya. Al'ummar musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin wata addu'a ga Madina, wato a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Aisha. Annabi Muhammad yake cewa, "Ya Allah, ka sa mu so Madina kamar yadda muke son Makka, ko kuma sama da yadda muke son Makka. Allah, ka yi albarka ga ainihin sa'inmu da mudunmu na awo. Ka ba ƙasar Madina lahiya, ka cire zazzaɓi na ƙasar Madina ka maishe shi Juhfa." Wannan yana nuna hatta ma addu'a ya kamata ka yi, ka ji kana son Najeriya. Ka ce, "Ya Allah, ka sa in ji ina son Najeriya. Ya Allah, ka sa in ji ina son Najeriya, kuma ka sanya ma Najeriya albarka a wajen abin da ya shahi amfanin gona, man fetur ɗinmu, ma'adinai, zinarinmu, da duk wani abin da ya shahi arziki na ƙasar Najeriya, ka ƙara mashi albarka." A cikin Sahihul Bukhari ma an yi irin wannan addu'a. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, "Allah, ka sanya mu mu so Madina kamar yadda ka sanya mu muke son Makka, ko kuma sama da yadda muke son ma Makka. Ka cire rashin lahiya ta kamar shi Juhfa, ka yi albarka ga mudunmu da sa'inmu." A cikin Sahihu Muslim daga Abu Hurairata, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi wannan addu'a: "Allah, ka sanya muna albarka a cikin wato ainihin amfanin gonanmu, ka yi albarka ga Madinanmu, ka yi albarka ga sa'inmu, ka yi albarka gare mu a cikin Madina. Allah, Annabi Ibrahim bawanka ne ko masoyinka ne, ni ma bawanka ne kuma annabinka ne. Ya Allah, Annabi Ibrahim ya yi addu'a ta albarka ga Makka. Allah, ni ma ina yin addu'a ga Madina da irin addu'ar da shi Annabi Ibrahim ya yi ga Makka. Kai, ina ƙara yin addu'a ta albarka na kwatankwacin addu'a Annabi Ibrahimu da kwatankwacinsa tare da shi." A cikin Sahihu Muslim, Abu Hurairata ya rawaito, Annabi yake cewa, "Allah, ka yi albarka ga Madinan mu, ka yi albarka ga amfanin gonan mu, ka yi albarka ga kwanon awon mu, ka yi albarka ga sa'in mu, baraka tare da albarka." Wannan wa duka abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke nuna muna shine, bayan ita muhimmancin Madina da Makka da addu'o'in manyan annabawa guda biyu game da ita, sannan kuma a fakaice akwai kuma saƙo na musamman na kaso ƙasarka. Ka yi addu'a ga ƙasarka, ka nemi alheri ga ƙasarka, ka yi kishin ƙasarka, ka yi kishin 'yan ƙasarka, ka fifita duk wani abu na ƙasarka bisa ga wata ƙasa kowace iri ce, in ba ƙasarmu ta addinin Musulunci ba. Ita ce ƙasar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato Makka da ainihin Madina. Muna son waɗannan ƙasashe ne saboda addini, ba saboda ainihin wani yare ba, ba saboda ja ba, ba saboda komai ba. Hasalin ma arzikin da Allah ya bamu a nan Najeriya ya lullunka arzikin da Allah ya ba ainihin ƙasar Saudi Arabia. Amma me yasa muke son ta, muke son shugabanninta, muke mata addu'a ba dare ba rana, muke wa shugabanninsu addu'a ba dare ba rana? Saboda alaƙa ta addini. Dan a duk duniya babu wata ƙasa da ake da ɗakin Allah a ciki sai Makka, sai ƙasar Saudiya. Duk duniya babu wata ƙasa da ake da kabarin manzon Allah yake inda manzon Allah yake kwance a yanzu sai ƙasar Saudiya. A can ne ake da masallaci, idan ka yi sallah guda za a baka kwatankwacin ladar sallah 1000 a nan. A can ne ake da masallaci, idan ka yi sallah guda za a baka ladar sallah 100,000 a nan. A can ne ake da Ka'aba, a can ne ake da Arafa, a can ne ake da Mina, a can ne ake da Muzdalifa, a can ne ake da Rauda a cikin masallacin Annabi Muhammad, a can ne ainihin tafkin Alkawasara Ya bunƙaso a cikin masallacin Annabi Muhammad. A can ne ake da ainihin fadamu na aljanna a bakin dutsen ainihin Uhudu. To babu wata ƙasa a duniya mu a gare mu al'umma musulmi wacce ta wuce ƙasar Saudiya a addinance. Amma in ba haka ba, ƙasarmu ita ce ƙasarmu, ƙasarmu ita ce ƙasarmu, shugabanninmu su ne shugabanninmu. Al'ummar musulmi, an dawo da Dr. Abubakar Mahamudu Gumi bayan har ya je Madina. Aka dawo da shi daga airport ya dawo gida, yanzu haka kuma yana gida. Ta ya aka yi aka dawo da shi? Saboda can ba ƙasar su bace, can ɗin ƙasarmu ce ba tamu ba. Ƙasa ce wadda take ta musulunci, amma ga ƙasarmu. Yanzu an dawo da Dr. Gumi, ko ya ƙi ko ya so, ya dawo. Me yake nuna ƙasarka ita ce ƙasarka? A nan cikinmu nan da yawan ba mu da ko katin ɗan ƙasa. Matan ba su da katin ɗan ƙasa, ‘ya'yan ba su da katin ɗan ƙasar Najeriya, amma muna nan mu zagaya inda duk muka ga dama saboda mai ƙasarmu ce. Ƙasarmu idan ta rayu mu zauna mu ji daɗi. Idan ta rikice kamar irin rikicin da ta kama hanya a yanzu wanda muke ciki, mu ta lasa kuɗa. Ni a nan ni ne nace kar a zaɓi gwamna Matawalle a matsayin gwamna saboda matsalolin tsaron jihar Zamfara. A zaɓi Dauda Lawal Dare, a gwada shi a gani ko da Allah zai taimake mu a samu sauƙin tsaro jihar Zamfara. Amma duk da wannan, ni ɗin nan a yau ƴan uwana gaba ɗaya waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, bayan ɓarayi sun fatattaka su, daga baya kuma 'yan sa kai sun zo sun ƙone garuruwansu, gidajensu gaba ɗaya sun fantsame su. Yanzu ban da wani ɗan uwa wanda a uwa ɗaya uba ɗaya a jihar Zamfara in ba mace ƙwaya ɗaya ba da take cikin garin Yan Doton Daji. Me yasa wannan abu ya shahe ni jama'a? Saboda a ƙasar mu abin yake faruwa, saboda a jihar mu abin yake faruwa. Don haka a tsakaninmu nan gaba ɗaya babu wani wanda bai shiga baƙin cikin matsalar da ake ciki a Najeriya ba, ko dai matsalar Boko Haram a gabaci, ko kuma matsalar bandit a ainihin yammaci, ko kuma matsalar abin da ya shafi 'yan sa kai a ɓangaren mu na arewaci mafi na arewa bin yamma mafi bin arewa mafi maso yamma. Don haka matsalar tsada da ta zo a cikin Najeriya mu ta shafa, matsalar subsidy mu ta shafa, matsalar corona ta zo mu ta shafa, duk wani abin da ya zo ƙasar ka ya shafe ka. Saboda haka aikin da ke gaban mu shine mu bi sunnan Annabi Muhammad, mu bi Alƙur'ani, mu ji muna son ƙasar mu. Wannan bakar mata mai da'awar haɗa ƙabilanci, yaƙin ƙabilanci tsakanin wasu ƙabila da suka mulmule suka zama jiki guda, to wannan mata mai mata addu'a ta shari'a, ita na rabon shari'a, mai mata addu'a na kariya, Allah ya kare ƙasarmu daga sharrinta. Babu wata ƙabila ba a taɓa jin aka ce ainihin Yaraba, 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 Yaraba Inyamuri ba, ba mu taɓa jin haka nan ba. Ko Igala, Igala, waye suna ɗan uwansu Igala, Igala, Ibara, Igala, Ibira, Ibira ba, baka taɓa ji ba. Kai ko da Gware Gwandara baka taɓa ji ba, ko Kwaragwari baka taɓa ji ba. Amma sai Hausa Fulani, me ya haɗa su? Addinin Musulunci da zama wuri guda. Don haka duk yadda aka kai baya za a yi ka raba waɗannan ƙabila guda biyu, baka isa ba. Baka raba Inyamuri da Bayarabe ba, baka raba ainihin Babarbare da Babarbare ba, baka iya raba su ba. Suna haɗe wuri guda suna kasuwanci. Za ka ce ka zo ka haɗa ka raba Bahaushe da ainihin Bafulatani? Zai yiwu? Wannan ba komai da illa wata baƙar wuta ake son a ƙara kunno muna, a ƙara kashe ƙasarmu. Kuma masu ɗaukan makamai muna ƙara kira gare su, ku ji tsoron Allah, kar ku ƙara kashe ƙasarku. Idan kuka kashe ƙasarku, to abun ku zai shafa, kuma daga ƙarshe wallahi ba zai bakku ba. Ba dabara ba ce ka zo ka ɗauki makami ka ce za ka yi kisa, wai kai yaƙi za ka yi, wai kai jihadi za ka yi. Ka kalli annabawan Allah, annabi nawa ne ya yi jihadi? Jihadi na da sharuɗa kamar da sallah take da sharuɗa. Jihadi na da rukunai kamar da sallah take da rukunai. Babu wani yanzu a duniya zai ce zai ɓanɓaro jihadi na musulunci in ba jihadi na addafu ba.
Jihadin kariya, an kawo muku hari ku kare kanku. In ban da shi, wallahi ga yanzu wata ƙasar ta ce za ta ɗauko jihadi, ta ɗauko jidali ga ƙasarta, kuma ta ɗauko rushewar ƙasarta. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu so ƙasarmu. Ya Allah, ka sa mu so ƙasarmu. Ya Allah, ka sa mu so ƙasarmu. Ya Allah, ka sanya albarka ga ƙasarmu, ka wa Najeriya albarka, ka sa mu ci albarka ta, kuma albarkokin da ka saka muna, Allah ka amfani da su, ka amfani da mu da su. Allah ka shirya da shugabanninmu. Allah ka ɗora su akan abin zai amfane mu duniya da lahira. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, kai ka ɗora muna su. Kuma ka riga ka yi alƙawarin ɗora muna waɗannan shugabannin tun kafin ka halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Allah ka shirya muna su kawai. Ya Allah, muna roƙonka duk wani abin zai ruguje wannan ƙasa ya ɗaiɗaitar da mu, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da dukkan ayyukan mu na alkhairi. Allah ka yaye muna wannan abu, ka haɗa kanmu, ka sanya mu so juna mai kishin junanmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka azurta mu shiga aljannar firdausi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.